Take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Ranka daɗe, tafiya zan yi.
Ina za ka je amma baka faɗa min ba?
Ai alfahari da shi ba za a koka
Ranka daɗe, ba unguwa za ni ba. Kora ta aka yi.
Kora kuma?
Eh.
Waye kore ka?
Kawu Kabiru.
San za a rina.
Uncle Kabir?
Eh.
To me kai masa?
Wallahi ranka daɗe, ba abin da ne masa. Wani girki ya sa ni in masa. Kuma na yi iya bakin ƙoƙari na, ni ko suna abincin ban taɓa ji ba. Na je na yi abincin nan na kawo, ya ƙi ci, ya tozartar da shi, ya kore ni.
Ƙaramin kuku.
A'a. To abin da za a yi, mai da jakakka.
Ranka daɗe.
Na ce ka mayar da jakakka.
An janye korar kenan?
Eh, abin da nake nufi kenan. Shi kuma Uncle Kabir din zan yi magana da shi. In ya so zan ba shi dama duk wanda yake so a kawo masa ko ya kawo ya dafa masa abin da yake so, irin abin da yake so.
Masha Allah, shi kenan ranka daɗe. Wallahi na ji daɗi. Saboda in aka yi hakan zan huta. Na gode ranka daɗe.
Yawwa.
Yawwa.
Sannan daga yanzu duk wanda ya ƙara korarka, kar ka ƙara yin gaban kanka. Ka zo ka faɗa min tukunna, ba wai ka ɗauki jaka ka ce za ka bar gidan nan ba.
To ranka daɗe, insha Allah. Na gode.
Yawwa, mai da jakar.
Yawwa.
Ai ka ji ƙaramin kuku. Ai a ka'idan kuku kowace irin miya ce ka iya kai, ko miyan ke kiyashi aka ce kai ka san yadda za ka yi daɗi in dai kukun ne na gaske.
Wa ya sa bakinka kai kuma?
Allah wace zuciya kai labai. Ai kukun ne na ƙarya ne. Duk ba iska bace. Yanzu nan na ɗaura zani na shiga kicin shikenan. Da na ɗaura zani na shiga kicin shikenan. Miya a ciki. Aikin banza aikin wafi.
Hello. Can you hear me? Can I place an order, please? Crab pie noodles. All right, I'll send the address.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka
Waye? Ha, barka dai. An lafiya? Lafiya.
Yawwa, na zo delivery ɗin abincin da oga ya oda ne.
ba.
A to masha Allah, ai na gane ka. Da kowa kai masa. Da kowa kai masa. Ka kai masa wancan falon nashi na baya.
Ok to, ba matsala.
Eh, sai ka dawo. Eh, mu bar ƙofa buɗe saboda mashin ɗin mu dinga kallon abin da yake. Hai.
Malam Bala, wato ni kan Allah ya taimake ni. Na huta da tarzoma wannan bawan Allah.
Yanzu duk abin da yake so sai dai ya waya a kawo masa, a kai masa ya ci.
To ai dan Juma, kai yanzu kai ka huta ne kuma ka banni a ciki. Kullum artabu muke da shi.
A'a. To kai wani artabu da za ka yi da shi, kai da ba kuku ba. Ni fa ina zaune zaman lafiya zai ƙirƙiri wani abinci mai shegiyar wahala ya ce a yi masa. Ai shi matsalarsa abinci ce.
To wannan bawan Allah a wankin mota ma artabu ake da shi.
Artabu kamar yaya?
Yanzu san wanke so 10 ya zo ta bai wanku ba.
Allah.
Kar ma kai magana zuwa bakin gate. Shekaran jiya ne ko jiya ne ko shekaran jiya wancan ne ne ya sa ni na wanke motar nan, na dirji, ne polishin din motar nan, ni kaina na koma gefe na kalli motar nan na yi ba kaina. Amma kawai tsautsayi sai fara rip akan glass. Yana zuwa fa har wani yaƙi haka nake ina tare zai yabe ni. What is this nonsense? Na ce a kawo lafiya. Ya za ka bar fara abin kashi akan glass? Kawai ka ɗibo ka sake wankewa. Wallahi na ji durus. To haka dan na kuka na ƙara zuwa na ƙara wankewa.
Wato mu matsalar gaskiya tun da bawan Allah na ya dawo gidan nan, shikenan muke cikin matsala.
Kai.
Da ma haƙura yayi ya zauna a turansa wallahi da shikenan.
Ai wannan da ya ci ƙara shekara 2 a Turai sai ya daina ibada gaba ɗaya.
Yau Malam Bala, labari nake ta ji.
Eh.
To sai in ji kamar in zo in same ka sai in ki. Wai ba ka sallah. Na ce kai, wannan zance dai akwai ƙanshin gaskiya. Muna yin azahar amma ni ban taɓa ganin kayi la'asar ba.
To kaga akan wannan rigimar, akan wannan maganar, ko zuwa zan yi rigima. Shi kawo Kabiru ne ya gaya maka?
A'a, mutane
A in kawo Kabiru ne sai zan same shi. Akan wannan ba za wallahi ba zan lamunta ba. Kawo Kabiru ne ya gaya maka?
ta tabbata dai ba ka sallah.
A sai zan same shi. To ai shi ne baƙo a gidan nan.
Zaune
Shi ne baƙo a gidan nan, sai zan same akan maganar ibada sai in yi rigima da kowaye.
yanzu kwa gane
Ni
Ta tabbata ba
wannan batu akan iyali.
idan na tashi sallar dare in na sa goshi na ƙasa tun ƙarfe 3 sai ƙarfe 6 nake ɗagawa.
Mai gida babba sai kana
Na roƙon Allah.
to ai kafin ka fara sallar daren ka fara gyara fata haka.
duba, don rashin tarbiyya ba ta zama abin
Uncle, uncle.
Adams.
so ba.
Uncle, you know you are my favorite, right?
Yanzu kai waye
Yeah.
So, masha Allah.
tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a
So, how do you see that car? Motan yayi?
Tana da kyau sosai. A UK ma ana amfani da
ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
To, uncle, tunda ka ce ta yi alhamdulillah. To ga ki ɗinta.
What this for?
Taka ce, uncle.
Are you serious? Oh my God, my son!
Yes.
Oh my God.
Uncle, ai da ka ci ma ba ta yi maka ba. To I prefer kawai a je a canjo ta a dawo aka ci aka kawo ta.
Mota mai kyau. Ina!
Mai gida babba sai kana duba, don rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
So, uncle, sai ka dawo.
Iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki, aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya.
Waye kai?
Suna na Barde.
Ni kuma sunana Kabiru.
Sunan ku yayi kyau. Sunan manya ne.
Ka taɓa zuwa gidan yari?
Ƙwarai ku, shekara ta 5 a gidan yari.
Ni kuma shekara ta 20 a gidan yari.
To ai ba yawan shekaru ba ne. Me ka je da shi Wane laifi ka aikata ka ji shine?
Kai wane irin nau'in laifi ka aikata?
Wasu 'yan kuɗaɗe ne ni da yara na muka ɗan hauta kansu, shine ƙaddarar ta mai da mu cikin gidan.
Ni kuma safarar koken nake a ƙasashen duniya.
Koken? In goya ka don Allah ka yi haƙuri.
Me yasa kake ƙananan sace-sace?
Na gaya maka aiki saboda ɗan abin da za mu saka a bakinmu ne mu ɗan ci.
Abinci ba matsala ba ne. Kuɗi ya dace ku nema domin shi ne matsala.
Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali.
To ai na gaya maka mun je neman kuɗin ga irin problem ɗin da yake faruwa.
Shi ruwa ciki da cokali ya ishe ka kai tawassuli.
To ko wannan in dai ka ɗan ɗau wannan ɗin za ka samu abin da ka rufa kanka asiri.
Ba ku bi hanyar da ya dace ba, sannan ba ku yi abin da ya dace a lokacin da ya dace ba.
Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali.
Haka ne, na yadda, amma mai tsaye da kai nan?
Mota ta ce ta lalace.
Ba haka ba ne, ai motar ka sabuwa ce, ba za ta lalace haka kawai ba, sai dai ko ka duba komai ne babu.
Ina da full tank.
Akwai wani matsala dai kawai.
Ni ma abin da nake dubawa kenan kafin ka zo ka same ni.
In ba damuwa kana son duba ma motar ka.
Kai bakanike ne?
Na taɓa yi kuma zan iya jarabawa. Kuma ka gwada ni ka gani, amma dan Allah ka yi haƙuri ka karɓo wayarka.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne.
Karɓi dan Allah.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyaye ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba.
Za ka iya tashinta.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Ɗan gwada tashinta.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ashe kana da ƙwaƙwalwa kake ɓata lokacinka akan aikin banza da nofi. Ga wannan ka wanke hannu.
Kiya! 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 Mai numfashi! Mai numfashi! Mai numfashi! Mai numfashi!
Yallaɓai.
Na'am.
An kira ni a waya daga gida, ɗana ba shi da lafiya, shi nake son in je in duba shi.
To subhanallah. Me yake damunsa to?
To, ba a dai gaya min ba, amma dai sun ce min suna asibiti kuma ni ake jira. Shi yasa ma nace bari in zo same ka, nace a bani rabin albashi na na wannan watan, in so idan wata ya ƙare sai a cire.
Yanzu Bala, haba Bala. Yanzu saboda Allah, saboda kana lura ne kake gaya min cewar a baka rabin albashinka?
Ya haƙuri ranka daɗe.
Yanzu ban gaya muku cewar duk lokacin da kuke da wata damuwa ko matsala kai tsaye ku zo ku same ni ba? Wasu ma suke zuwa suke tawowa kai tsaye in suna da damuwa su zo su gaya min a musu maganin matsalar su, ballantana ku da muke tare.
Ka yi haƙuri ranka daɗe, abun ne yayi yawa. Kana iya ƙoƙarin ka wajen kyautata mana. Ranka daɗe, har kunya muke ji mu zo mu same ka mu ce ma ga matsala. Abun ne da kunya ranka daɗe.
To ba damuwa, abin da za a yi, na baka nan da kwana 2. Ka je ka zauna da iyalanka har a samu sauƙi.
Na gode. Godiya nake ranka daɗe.
Eh, ba damuwa. Ina ganin to bari in baka wannan.
Yallaɓai.
150,000 ne.
Yallaɓai. Ranka daɗe gaba.
Ba komai, ka je ka yi buƙatunka.
Allah Allah ji kan mahaifa.
Kana ji? Eh, duk abin da ake buƙata ka yi na rashin lafiyar ɗanka.
Idan ma ba su kai ba, ma'ana sun ba za su biya buƙata ba, ka yi mun waya sai mu ga me za a yi insha Allah.
Na gode.
Ba komai, ka daina kuka.
Allah ta kan mai gida.
Ba damuwa.
Allah ta kan mai gida.
Ka iya tafiya.
Na gode. Allah ya gafarta.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. A ce ina musu sannu.
Oga, na ɗauka mun ɗauka nisa kai, har muna cewa ka shiga gari.
Wallahi da dai fitar zan yi. Amma kawai sai aikin magaji kawai sai tare na magajiya.
Ai dala ce wannan.
Na sani, dala nawa ce?
Dala 100.
Idan za a canjar da ita nawa za a samu?
A kuɗin wace ƙasa? A kuɗin Najeriya ko a kuɗin wani garin?
Kuɗin Ethiopia ko Bahar Maliya ko kuma kuɗin duk duniya.
Haba sarkin yaƙi, kai ma tun da ka ji oga ya tambaye ka kuɗi maganar dala, ai kuɗin Najeriya yake nufi.
Idan za a canjar nawa za a samu?
To, nan za ta 160.
Ba na kuna. Idan za a karɓo min 170,000 ka karɓo min, in ba karɓo min ba ka dawo min da kayata.
To yanzu za ka karɓo ku sai an jima.
Ba ni da kuɗi yanzu, buƙatar kuɗi nake, in ji kuɗi a jikina kawai, in ji chalas ɗin in ji su a jikina.
Shikenan, an gama.
Kar ka sake kai min shirme, idan kai min shirme idan ba zan ma hauka ba Allah ya tsina. Ka nutsu ka ji abin da na gaya ma, ba sai in baka gane ban ƙara maimaita maka, idan ka gane kuma shikenan.
A na gane tas.
To Allah ya sa kai min hauka maka ba.
Allah ya sa ba zan ba.
A wani sannun ku dai.
Yawa, sannu Alhaji.
Sannu ya gari?
Na wuni.
Ya al'amura?
Lafiya lau.
Madalla, sannun ku dai. Madalla.
Wannan shine Sani.
To.
Wannan kuma shine Salisu, ƙannena ɗin.
Wannan Salisu, wannan Sani.
Sani. Eh.
To Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya albarka. To sai ku zo mu shiga ciki, akwai gurin zama. Sai mu zauna sai mu tattauna abin da ya kamata a gaban kowa, ko?
A Alhaji ba damuwa, ai ba sai sun zo ba. Za mu je ni da kai kawai ma mu tattauna. Eh, mu je.
A'a, mu je da su ɗin dai. Dama na yi wa lauya na waya. Duka da akwai gurin zama sai a yi komai a gaban kowa.
Eh,
Eh, shi ma yana ƙarasowa.
Eh, ai ba komai Alhaji. Ai mun yadda da shi.
To kun amince?
Eh, duk hukuncin da ya yanke akan mu daidai ne.
To shikenan.
Eh, ba komai.
To muna zuwa.
Eh, ba damuwa.
Eh, shi ma lauya na ne masa waya. Yanzu nan zai ƙaraso. Eh, bari mu je sai mu gama insha Allah.
Ba komai.
Eh, bismillah.
Ba komai.
Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune.
Wajen nan gaya me ya riƙe shi ne. Kuma muguwar yunwa nake ji. Ka san Hausa sun ce sa rai da ci.
Shi ke kawo
yunwa. Eh wallahi. Ni ban san me ya haɗa da sarkin yaƙi.
Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin
Sarkin yaƙi, ya na ga ajiyonka babu tudu. Sarkin yaƙi, kad dai ka ce kuɗi na sun faɗi. Don wallahi ba zan ɗauki asara ba.
A'a, amma kuɗin
Amma ne, amma ne.
Kuɗinka suna nan.
To shikenan, ci gaba da magana.
Yadda muka yi da kai ba haka su gaya ba, ni kuma sai dawo da kuɗin.
Ya kuka yi da su?
Sun ce za su ba da 170,000.
Kai kuma nawa kace su baka?
Cewa ne su ba da mai tan ba 30.
Ka ji shashasha ko? Kai wallahi zomo ne wannan, kunnensa baya aiki. To me bambancin abin da suka faɗa da abin da ka faɗa? Za su baka 170,000, kai kuma ka ce musu mai tan babu 30, mai tan in aka cire 30 nawa kenan? 170,000. Allah malam, ban kuɗi na da Allah, ban kuɗi na da Allah. Sha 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 kawai da Allah. Jabir, Allah ban da Allah. Jabir, da Allah je ka wafa da Allah, maza maza, kaga ba nisa, maza ka je ka canja mana da kuɗin nan ka mana da Allah. Ni ban san wace irin kaddara ce ta haɗa ni da kai ba. Wai a ce wannan Musa ne, wai wannan Musa ne. To ta ina ma wannan ba lissafi, kunne baya ji.
Oga ya kuri Allah, kaddara koyon aiki ce ta mu.
Ya kamata kowa ya kama gabansa ko?
Ya kamata.
Gaskiya ne.
Iyalina.
Yawa.
Wannan fa na ne ka ba mu?
Ladan aikin ku ne mana, ba na faɗa muku idan muka gama zan sallame ku ba?
To shin Awal, kana nufin wannan shine kuɗin sallaman mu kenan?
Kare na ne wannan din? A zamanin yanzu nan waye zai ɗauki 6,000 ya baka baka masa aikin komai ba a halin da ake cikin nan?
Kaga gaskiya in dai 6,000 ce ba za mu ansa ba.
Ba za ku amshi 6,000 ba? To sai nawa?
Kafin fa mu je wajen nan nuna mana kai ƙaramin fili ne, amma muna zuwa muka ga abin da ya sha mana kai. Shin wai so kake ne ka ci kuɗin nan kai kaɗai ne ko me kake nufi?
Wannan filin fa, filin nan ba nawa ba ne ni kaɗai, ni da ƴan uwana ne fa.
Ah, to idan filin nan naka ne kai da ƴan uwanka, ai sai ka je ka nemo su. To shin wai so kake a bawa kuɗin nan ne ka cinye?
A'a, ba wani abin da yake faruwa. Filin nan ƴan uwan na su ma ba sa son a sai da filin nan. Ni ne nake so a je a sayar, mu saya musu wasu filaye wanda za mu ji daɗin filayen. Don haka ni ba wani abin da nake ɓoye muku.
To kai da ƴan uwanka ne ka ibe su ku je mana ka kai su. Saboda haka ne fa ka zo ka ɗauki hayan mu ka ce mu tsaya a matsayin ƴan uwanka.
To yanzu nawa kuke son baku?
Kaga, ka ba mu naira 100,000.
100,000? Haba, wani aiki kuka yi min da zan ɗauki 100,000 in baku? Wannan wani irin magana kuke? Gaskiya wallahi ba zan ba da 100,000 ba. Bari in ƙara muku.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye tun ɗaya na goye rayuwarsa duk
Gashi. Riƙe. Gashi. Daga wannan ni ba abin da zan ƙara muku wallahi. Sai an jima.
Da shi ba za a koka ba.
Ba wani abu.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na babban ɗan kasuwa, me za ka ce akan karyewar farashin kayan abinci?
Sorry sir. Sorry sir.
Wani ɗan iska ya ba ku izini ku shigo min gida? Come on, get out. Wallahi zan sa a yi waje da ku. Ku fita!
Dan rashin Ta zama abin so ba.
Get out!
Yanzu kai waye
Babu kuma wani tambayar banza tambayar wofi.
Tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka
Nan shi ne ofis ɗinka. Kuma duk ma'aikatan da ke ƙarƙashin wannan ofis ɗin suna ƙarƙashin ka. Kuma kana da haziƙan ma'aikata sosai wanda na san cewa duk abin da kake nema na aiki za su baka. Su ba wani problem. Idan akwai abin da ya shige maka duhu wanda baka gane ba, za ka iya tuntuɓa ta sai maka bayani a kansa.
Ba na ji akwai abin da zai shige min duhu. I'm very much okay da.
Okay?
GM.
No.
Excuse me. Wata 'yar tambaya nake so ma.
Tambaya? To go ahead. Bismillah.
Kana gani a ƙiyasi na kamfani, idan aka yi ƙiyasi wannan kamfanin kana gani zai yi nawa da duk abin da suke cikinsa?
To. To, a ƙiyasin da muka yi dai a shekarar da ta wuce, aƙalla a ƙasar abubuwan da suke cikin wannan kamfanin da kamfanin gaba ɗaya mafi ƙaranci za su kai 10 billion. Amma me yasa kai tambayar?
Ah, no, ba komai, kawai na tambaya ne saboda it's good idan za ka yi managing guri ka san duk irin wannan abubuwan, saboda za ka iya kawo abin da zai adding value to shi business ɗin.
Ko haka muke so, Allah ya sa kai ma za ka ba mu gudunmawa mai ƙarfi.
Insha Allah.
Thank you. Bari mu koma office.
Okay. Naira biliyan 10. Kamfani ƙiyasi naira biliyan 10.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi Tabarraki aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka gode rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya. Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yi aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.